Kasum Mokhtar, jagoran siyasa a Niger. Hajiya Cima, na gode ƙwarai. Wannan ba shawara ba ce kuma ba koken al'umma ba ne ko kaɗan cewa a hita daga ECOWAS. Masu wannan tunani kusan sai in ce gurɓataccen tunani ne, ba shawara ba ce ta ƙwarai, domin matsala ta faru cikin ƙasanmu, Allah ya jarabci ƙasanmu. Kenan duk hanyar da ya kamata a bi na yanda za a samu maslaha a hita daga cikin matsala ita ce ya kamata a bi, mai ba hanyar da za a ƙara jefa al'umma cikin masifa, a ƙara jefa talakawa da al'ummar ƙasa cikin tashin hankali. Cewa a hita daga ECOWAS, a Hausance, a fassara, a ma'ana takaitatta, shine yau mutunan Niger, mutunan jihar Maradi, in ya tashi za ya Magama ko za ya Katsina ko za ya Kano, sai ya zo Yamai ya ɗauki visa. Ko ko mutunan Damagaran in za ya Kano, ko mutunan Difa in za ya Borno, ko ko mutunan Niger ma kai ko Tawa in za ya Sokoto, ko ko mutunan Niger duk inda za ya shiga cikin ƙasashen ECOWAS sai ya ɗauki visa. Kuma duk abin da, duk sauƙin da muke samu misali na alaƙanmu da ƙasashen da ke da teku, wannan sauƙin zai rogaje. Kenan abin da ke jika ƙarshen ta sai ya koma jika 10. Banda alaƙoƙinmu da za su rogajewa na yau da kullum, masu kutu-kutu ne, masu aiki kaza ne, duka aikinmu gabaki ɗaya zai wannan. Ba ni tunanin cewa irin wannan tunani don a taimaka ma General Tchiani ne ake yin shi. Kuma duk wanda ya saurari shi General Tchiani, wanda yau babu tambaba shi ne shugaban ƙasa, da tarbiyyarmu da aƙidanmu, ko da muna jagorancin siyasa, tunda mu musulmi ne, mun san duk wanda Allah ya baya mulki dole ne a mashi biyayya. Kuma abin da kawai za a ci gaba da yi shine addu'a. Wannan maslaha da neman maslaha, wa duk da yake ECOWAS ta ginda wasu sharuɗa, ba cilas ba ne, ba dole ba ne ai kan a samu maslaha sai dole an cika duka sharuɗan da ECOWAS ta ginda. Ai ba shi ba ne juyin mulki na farin Niger, wanda kuma aka shiga cikin tarnaƙi, da taimakon Allah da addu'a al'umma da haƙuri aka hita daga cikin waɗannan matsaloli. Amma ba a ba jagora miyagun tunani, a ɗora shi bisa hanyar tsatsauran ra'ayi, domin tsatsauran ra'ayi guba ne. Wannan ina kyauta zato, ina kira ga dukkan waɗannan 'yan uwa namu su tsaida. Yau babu wani alkhairi, la khaira fi kasirun min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Neman maslaha shine ya kamata a tashi da shi. Taya shi General Tchiani da addu'a, taya ƙasar da addu'a, taya wa'anda da ita ECOWAS in, da kuma su wa'anda suke shiga tsakani. Yau alhamdulillahi ga shugaban Togo nan, wanda amini ne ga ƙasar Niger, yana kai da kawo don a samu maslaha. Kan shi ne ya kamata a yi tsaye, ba a yi ta abin da za a yi ba sai ala tilas wasu mutane kai ka ce wani tunani ne gare su ko wani guri ne gare su ɓoye na sai sun gurɓatar da ƙasai, sai ma sun jefa sojin cikin wani bala'i domin su cimma wani gurinsu. Wannan yana da kyau mutanen Nijar suna da hankali, kuma mutane su kiyaye, babu wani abu da mutane za su tashi da shi. Mutane su ƙara haƙuri na matsalolin da ake ciki, su ƙara haƙuri, su yawaita addu'a, su ci gaba da addu'a, kuma su yi neman sulhu, domin Allah adalci gare shi, har sai tashin ƙiyama babu wani abu da za a samu saman wanda zai zama sulhu zama alkhairi. Allah ya tsare ƙasarmu, Allah ya taimake mu.